Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacin ta, masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Litinin 24 ga watan Ramadan shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 24 ga watan Maris ɗin shekarar 2025 miladiya. Tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya mika saƙon ta'aziyarsa ga gwamnan jihar Katsina Umaru Dikko Radda, wadda mahaifiyarsa ta rasu kuma aka yi jana'izar ta a jiya Lahadi. Hajiya Safara'u ta rasu tana da shekaru 93 a duniya. Gwamnonin Kano da Jigawa da sarakuna a Katsina ne suka halarci jana'izar a jiya. Dangane da wahalar ruwan sha a Kano, Matashiya TV ta kuma zaƙulo wasu ƙauyuka a ƙaramar hukumar Warawa waɗanda ke shan wahala wajen samun ruwan sha, inda suke shan ruwa waje guda tare da jakuna. Ƙauyukan Talawa, Ba'awa, Dinyari sun shafe tsawon shekaru cikin yanayi na amfani da gurɓataccen ruwan sha, sai dai har zuwa yanzu gwamnati bata nuna kulawa a kai ba. Jami'an soji da 'yan sanda sun kuɓutar da jami'ar sojan ruwa da 'yan bindiga suka yi garkuwa da ita a Abuja. An kuɓutar da jami'ar da sauran mutane biyu a jihar Nasarawa bayan haɗin gwiwa da sauran jami'an tsaro, kamar yadda mai magana da yawun 'yan sanda Josephine Ade ta bayyana. Wasu 'yan bindiga sun hallaka jami'an tsaron sa kai shida da ƙarin wasu jami'an tsaro huɗu a jihar Zamfara. Gwamnan jihar Dauda Lawal Dare ya nuna damuwarsa, wanda ya ce an hallaka jami'an ne bayan harin da suka kai maɓoyar 'yan bindiga a ƙaramar hukumar Anka ta jihar. Rundunar sojin Najeriya ƙarƙashin Operation Safe Haven sun kama masu kaiwa 'yan bindiga makamai a jihohin Taraba da Plateau. Jami'an sun kuma lalata sansanin 'yan bindiga a wani hari da suka kai a ranar Asabar a yankunan da ke tsakanin ƙananan hukumomin Karim Lamido da Wase waɗanda ke da makwabtaka da juna. Fiye da mutane 50,000 aka hallaka tun bayan da Isra'ila ta ƙaddamar da hare-hare a zirin Gaza. Wasu alƙalma da aka tattara sun nuna cewar bayan sama da mutane 50,000 da aka hallaka, akwai wasu sama da 110,000 da suka samu rauni daban-daban a sakamakon hare-haren. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. A madadin kowa da kowa, suna na Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu sha ruwa lafiya.